Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yini lafiya. A daidai lokacin da ake ta yaɗa jita-jitan cewa Nico Williams ya yanke hukuncin zama a ƙungiyarsu ta Athletic Bilbao, a daidai wannan lokacin muka samu labarin cewa Julian Alvarez ya yi magana game da zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, wanda ina ganin wannan wata babbar dama ce da Barcelona ta samu domin maye gurbin Nico Williams da suka rasa ko kuma suke ƙoƙarin rasawa. Mu haɗu da ku a cikin shirin domin jin cikakken bayanin. Julian Alvarez ya ce season ɗin da ya wuce yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke samun isasshen lokaci a ƙungiyar ta Man City domin buga wasanni, amma daga ƙarshe baya samun isasshen lokacin buga muhimman wasanni da yake tunanin zai iya ba da tashi gudumawar. Daga ƙarshe Alvarez ya ce zai yi tunani game da zamansa a ƙungiyar ta Man City. Kai tsaye wannan alama ce da yake nuna rashin jin daɗinsa game da zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City duba da rashin samun isasshen lokaci a ƙungiyar. Kuma alama ce ga sauran timatimai, idan akwai wanda yake son miƙa tayin ɗan wasan, musamman ga tim ɗin Barcelona. Ya kamata a ce a wannan satin idan har Nico Williams bai yanke hukuncin tim ɗin da zai buga wa bal ba a wannan season ɗin, to ya kamata su juya akalarsu zuwa ga ɗan wasan Man City, wato Julian Alvarez. Kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Man City da Barcelona. Kuma ina tunanin zai wahala a ce Julian Alvarez ya ƙi karɓar tayin da Barcelona za ta mishi duba da rashin samun isasshen lokaci a tim ɗin na Man City. Wannan dalilin ma kaɗai ya isa ya zo ƙungiyar tamu ta Barcelona, sannan ga kyakkyawar alaƙar da suke da shi da ɗan wasa Lionel Messi. Ina tunanin zai wahala a ce Alvarez ya ƙi amincewa da tayin da Barcelona za ta yi. Kowa ya riga da ya san irin gudunmawar da Julian Alvarez ya bayar a kofin World Cup a wa ƙasarsa Argentina har suka ɗau wannan kofi, sannan kuma ga irin gudunmawar da yake bayarwa a Man City. Don haka ina ganin shine candidate ɗin da Barcelona ya kamata a ce sun koma domin tayinsa, ko da Allah zai sa a samu damar ɗauko shi, tunda Nico Williams har yanzu bai yi magana ba, kuma ana ta yaɗa jita-jitan cewa duba da alkawarin da ya yi ma wansa Inaki Williams, wannan dalilin zai sa ba zai zo ƙungiyar tamu ta Barcelona ba, ma'ana ba zai bar ƙungiyar ta Athletic Bilbao ba. Me za ku iya cewa dangane da wannan labari? Mu haɗu da ku a comment section. Shin kuna ganin ya kamata Barcelona su juya akalarsu zuwa ga ɗan wasa Alvarez ko kuma su ci gaba da jira domin jin me Nico Williams zai ce? Mu haɗu da ku a comment section. Na gode, ni ne naku Hamza nake cewa mu huta lafiya.